Abu na uku su ne iyaye. Iyaye, ku kula da 'ya'yanku, ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Waɗannan yara amana Allah ya ba mu. Allah zai tambaye mu a game da wannan amana ranar alkiyama. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne ranar alkiyama game da wannan kiwo da aka bashi. Dole ne, ba shawara ba ne, dole ne uwar 'ya'yanka ta zama mutumiyar kirki. Haka annabi ya ce fa alaika bi zatid din. Wannan hakkin 'ya'yanka ne a kanka uwarsu ta zama ta gari. Hakkin 'ya'yanki ne a kanki ubansu ya zama mutumin kirki ne. Ba ra'ayi ba ne, ba ganin damanki ba ne, ba 'yancinki ba ne. Dole mai addini shari'a ta ce ki aura. Mai mutunci da sanin ya kamata. Dole ka nemi mace mai addini, mai mutunci, mai sanin ya kamata. Yadda za ku reni 'ya'yanku, ku daure ku musu reno irin na addini. Idan uwa ba ta gari ba ce, ba ta iya renon 'ya'ya na gari. Idan uba ba na gari ba ne, ba ya iya renon 'ya'ya su zama na gari. Domin wadda bayi da shi ai bayi bayarwa. Wadda bayi da shi bayi bayarwa. Ku nuna ma 'ya'yanku addini. Hakki ne na 'ya'yanka a kanka ka nuna ma 'ya'yanka addini. Ka nuna ma 'ya'yanka addini. Ka nuna ma 'ya'yanka addini. Hakkin ɗanka ne a kanka ka nuna mishi addini. Ba shawara ba ce kawai, ba ra'ayi ba ne, hakkinsa ne. Wannan hakkin zai bi ka idan baka sauke shi ba. Hakkinsa ne ka nuna mishi addini, ya yi karatun addini, ya zama yana da wayewa akan addini. Hakkinsa ne a kanka ka nuna mishi hanyar da zai bi ya yi rayuwa a duniya cikin aminci. Dole ka nuna mai wace hanya zai bi ya rayu bai zubar da mutuncinsa ba. Ɗaya daga cikin wa'annan hanyoyin ya bi ya yi rayuwa bai zub da mutuncinsa ba shine ka ɗora shi akan sana'ar da zai iya rayuwa da ita. Ka nuna mishi. Yana daga cikin kurakurai da muke yi, kurakurai. Mutum da aka samu yana da 'ya'ya guda 10, ba laifi ba ne su yi ta karatunsu, amma kuskure ne a wannan local environment da muke rayuwa a ce 'ya'yanka su shekara 20, 25 ba wadda ka nuna wa sana'ar da ko ka mutu zai iya ɗinka wa kansa riga. Kuskure ne, kuskure ne. Baka nuna mishi yadda ya kamata ya rayu ba, baka nuna mishi hanyar rayuwa daidai ba. Yau za ka ga yaro shekaransa 30, 30, 30 ba zai iya sayan takalmi wa kansa ba. Za ka ga yaro shekaransa 25, 30, hand out sai an ba shi kuɗi a gida ya je saya. Kuskure ne. Kuma waɗannan gayyen 'ya'yanka da suke ta karatu zalla ba sana'an, waye zai ɗauka maka su aiki? A ina? A ina? Kai yanzu a lissafinka kana da 'ya'ya 10 duk sun yi karatu, duk goman waye zai ɗauka maka su aiki? A ina ne za a ɗauka maka su? Haka ne. Wannan ai a fili abun yake. Wayannan yaran da kake kai su makaranta kake ta dawa da su ɗin, dukkan nan waye zai ɗauka maka su aikin? Ɓangaren aiki su gwada sa'arsu, su yi karatunsu, amma suna da sana'arsu. Ka yi ƙoƙari kafin yaronka ya gama sakandare ya je makarantar gaba da sakandare, ko aikin ɗinkin riga ya ƙware ya iya, zai iya riƙe iyalansa da shi ko ba zai riƙe ba? Sai riƙe. In aiki ya zo shi kenan, in bai zo ba yana da sana'arsa. Ya iya ɗinki ko ta iya saƙa, Ya iya wani aiki da shi ma zai iya sa hannunsa domin ya inganta rayuwarsa. Amma kuskure ne, kuskure ne yadda za ka tara yara su kai waɗannan shekaru a gabanka dukkansu ba wadda yau in ka mutu zai iya saya wa mahaifiyarsa abinci. Kuskure ne. A to doktor, yanzu maganan da muka yi, ka san fa a yaren shari'a idan yaro ya balaga ana cire shi a marayu. Idan ya balaga ana cire shi a marayu. Ka san dalili? Wai yanzu ai ya kai shi ya taimaki wani ma. Yanzu daga inda yaro ya kai 17, 18 ya shiga cikin balaga sosai, to a shari'a in an zo ƙirga marayu shi wannan baya cikin marayu. Me yasa? Wai saboda a musulunci dama tun da ya kai 17, 18, 20, yanzu ya kamata a ce yana da abun yi da zai taimaki wani ma ya taimaki kansa. To wannan abin mu gyara shi. Yau an wayi gari in ka ga yaro an kai shi gun koyon sana'a, in ka ga yaro an kai shi gun koyon sana'a to bai da galifu ne. Amma ba wani wanda yake da hali da zai kai ɗansa ya je ya koyi gyaran mota, ko ya kai ɗansa ya je ya koyi kafinta, ko ya kai ɗansa ya je ya koyi walda. In ka ga an kai yaro to wadda shi ma ya rasa yayi zai ne, shi ma yana samun yadda zai cire shi ya kai shi makaranta ne. Yayi karatu alkhairi ne ma rayuwarsa da al'umma, amma ya zauna bayi da sana'a kuma sai karatu kuskure ne. A wannan rayuwa da muke ciki a yau kuskure ne, kuskure ne. Saboda ka nuna ma ɗanka, ka nuna ma ɗanka hanyar da zai bi ya inganta rayuwarsa, ko ka mutu ba zai je yana bin kan mutane yana roƙonsu. Ko ka mutu bayi da bukatan sai an yi asusu kafin a taimake shi. Zai iya fita ya yi kazar-kazar shi ma ya nemi kansa da abin da zai nema na kansa, zai iya karatu har ya kai matsayin da kai baka tsammani, wadda watakila kai in kai nema baka da ƙarfin da za ka biya mishi wannan ɗin, zai iya biya da kansa. Saboda haka ba ƙauyanci ba ne, ba ci baya ba ne, ba kuma wai kai ya nuna baka da shi ba ne. A'a, ka yi ƙoƙari kana da yaro ka samu lokaci da zaka kai shi gun wani wadda yake da aminci ya dinga koya mishi gyaran waya ko gyaran kwamfuta, ya koya. Akwai rananta. Wannan gyaran wayan sai ya riƙe mata biyu da 'ya'yansa da shi. Wannan gyaran kwamfuta da zai koya sai ya riƙe iyalansa da komai da shi. Kuma duk yaron da aka kai shi wajen koyon sana'a, kafinta ne, welda ne, inda ya shekara 3 shikenan ya iya sana'a. To don me za mu zauna? Don me za mu zauna? Don me za mu zauna? Yaranmu babu sana'a, babu abin da za su yi. Kuma kai da yanzu saura ma shekara 10 ko 7 ka yi ritaya, ba kasada ba ne ka ce duka 'ya'yanka kowa karatu zai. Saura ma shekara nawa ka yi ritaya, waye zai ci gaba da biya musu kuɗin makaranta? Haka ne, ya kamata ya zama kana da plan. In yau kana da ƙarfin ka biya yaro ya je private school ya yi karatu ya yi kaza, to shekara nawa za ka ɗauka kana biya? Idan kuma ka biya ɗin, wa zai ci gaba da ɗaukan ɗawainiyansu lokacin da damar ta subce? To idan na gaban su ma sukan iya tallafa ma kansu, da su iya tallafa wa na bayansu.